Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda turƙa shi. Ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Kun ji fa wata masifar kuma. Nawwara ta faɗa tana ware manyan idanunta ma'abota haske a kanmu. Kasa cewa komai Nazifa dai sai da na sauke tagwayen ajiyar zuciya kana na samu zarafin cewa abin da mamaki kam gaskiya. Ni har ma na rasa abin cewa, Allah dai kawai ya shirya mu gaba ɗaya. Amin. Shi yasa ni fa kin gani nan tsakanina da malaman jami'a sai dai kallo. Na ɗauki darasi na fice. Dama an ce ka yi aiki da koyarwar malami ba da halin shi ba. Ni ko sunana ma bana buƙatar su sani, balle kuma wani abin ya haɗa ka da su. Tsinannu kawai. A'a, ki daina nema musu shiriya kawai. Amma ai sai su ƙara lalacewa ko? Na faɗa ina kallon Nawwara da ta yi magana cikin matuƙar ƙunar rai kafin na miƙe na zubo mana abinci muka ci. Muna cikin ci ƙanin Umman Nawwara ya kira ta, ta ɗauka suka gaisa cikin nishaɗi. Haka nan mu ma duk ya ba mu muka gaisa kafin suka yi sallama. Ni ma yayan Majid ya kira. Mun daɗe muna hira da shi kafin muka yi sallama. Ni kam maganganun biri ɗawisu sun tsaya mana a maƙoshi tamkar ƙeyar kifi. Ya ƙi bari na sarara. Idanuna kar a kan ƙofar ɗakinmu da muka bari a buɗe saboda shigowar iska, don ba mu da nefa ga kuma zafin da garin ya ɗauka ya yi. Ko zangar shigowarta amma babu ita babu alamarta. Ko zan ga shigowarta amma babu ita babu alamarta. Har waɗanda muka bari zaune a wajen suka fara shigewa ɗakunansu. Lokacin 10n dare har ta ɗara. Ganin babu alamunta ya sa ni cire rai da dawowarta nan kusa, wataƙil sai goben kamar yadda ta furta kafin ficewarta. Wa ya kira ta? Ina suka je? Meye za su aikata? A ina za ta kwana? Shin ba ta tsoron abin da kan je ya dawo, musamman sharrin shaiɗan da baya sanya wajen ingiza waɗanda suka keɓe da ba su kasance muharraman juna ba faɗawa izuwa halaka? Jerin gwanon tambayoyin da ya yi wa kaina kenan da na rasa cimma amsoshinsu. Na murgina ina gyara kwanciyata tare da rintse idanuna da addu'ar barci ya ɗauke. Da addu'ar bacci ya ɗauke ni nan kusa saboda gobe da wuri za mu fita. Cikin baccin da ya fara saɗaɗata nake jin ana shafa ni tun daga sangalalin ƙafata zuwa ƙasan cibiyata. Wani irin tsorata ne na yunƙura zan tashi na ji an danne ni da matuƙar ƙarfin da ko motsi na kasa yi, balle taimakon kaina. Ina jin hannun mutum a jikina ana shafawa daga wuya har zuwa kan ƙirjina. Da ƙarfina yake dukan lugude. Addu'a nake karantowa a zuciyata, wata zufa suka shiga keto mini. Na fara ƙoƙarin ture ko ma wane ne da dukkan ƙarfina, amma na kasa har zuwa lokacin da Allah ya bani ikon kurma ihu. A tare Nawwara da Nazifa suka furta kalmar sunana da kunnuwana yake jiyo mini muryar nasun can ƙasa-ƙasa. Suka kunna fitilar wayoyinsu suka haske ɗakin da shi kamar an yi ruwa an ɗauke, haka na ji abin da ya danne ni yanzu babu shi babu alamarsa. Rintse idanuna na ina sauke numfashi a wahale da yake sarƙe mini a ƙirji. Na'ima, lafiya? Lafiyarki kuwa, me ya same ki? Kalaman da kunnuwana suka jiyo mini kenan daga gefena na hagu. Ban buɗe idona ba na ci gaba da karanto addu'ar da nake yin shi a cikin raina, tsoro, fargaba da ɗimuwar da nake a ciki suka ƙara tsananta a gare ni, zufa suna ƙara jiƙa min jiki jaƙaf kamar wacce aka kwarara wa ruwa. Ke Na'ima, lafiya kuwa? Kina ji? A karo na farko suka ƙara jefo mini tambayar, jikina ya ɗauki mazari. Tamkar ana jona mini wutar lantarki mai sanyi. Ilahirin jikina sai jijjiga yake, na gaza taɓukawa kaina komai illa rawar da jikina yake yi. Wasu hawaye masu zafi da ɗumi suka ci gaba da kwaranyo mini a kan dakalin fuskata. Jin saukar sassanyen ruwan sanyi a jikina ya sanya ni ƙara rintse ido da ƙarfin gaske tare da jan numfashi na fesar da ƙarfi tare da yin jarumtar buɗe idona. Ina ƙarewa ɗakin kallo.
Abin da ya faru da ni daƙiƙu kaɗan da suka shuɗe suka fara dawo mini cikin kwanyata. Kamar buɗaɗɗen famfo haka hawaye suke bulbulowa daga ƙoramar idaniyata. Ina tsayar da su kan fuskokin Nawwara da Nazifa. Da idanunsu suke bayyanar da tsantsar tashin hankalin da ke cikin rayukansu. Na'ima, Na'ima, Na'ima. Nazifa ta furta tana jijjiga ni da ƙarfi sosai kafin ta ɗaura da, menene ki sanar da mu me ya faru da ke? Maimakon na ba da amsa sai ma tsananta kukan nawa da na yi kamar raina zai fita, ina jin wani zafi a cikin jikina. Raina yana mini wani mugun ɗaci tuna yadda ake shafa mini albarkatun jikina har saman ƙirjina. Ku ɗaga ni na zauna. Na faɗa idanuna suna a rintse saboda nauyin da nake jin dukkan gaɓoɓin jikina sun yi mini. Kamar yadda na faɗa suka ɗaga ni na zauna tare da sanya mini matashi a bayana. Nawwara ta ce menene wai yake faruwa Na'ima? Damƙo hannunta ne gam cikin nawa, ruwan hawaye yana ci gaba da ambaliya a fuskata. Sai da na cire leɓɓana kafin na yi ƙarfin halin cewa ɗazu na ce da su ni ma ban san me ya faru ba, ban san menene ba. Ji ne kawai ana romancing ɗina, ana shafa mini jiki cikin wani irin salon da ban san waye. Ban ƙarasa ragowar zancen da suka maƙale mini a maƙoshi ba sakamakon kukan da ya kuma ɓalle mini mai sautin gaske. Nazifa ta yi saurin tashi ta rufe mana ƙofar ɗakin da muka bar shi a buɗe domin shigowar iska tana lalleƙawa. Tana lalleƙawa gabas da yamma, kudu da arewa kafin ta dawo ta zauna a mazauninta. Tana fuskanto ni sosai ta ce shafa ki kuma? To waye wannan kuma nufin? Waye wannan kuma meye nufinsa? Kuma ban ga kowa ba da alama ma ko na ɗakin kowane ɗakin sun rufe ƙofa sun kwanta. Sauke numfashi Nawwara ta yi kana ta furta tashin hankali, to waye wannan? Ta kuma mayar wa Nazifa tambayar suna kallon juna. Ni dai ban ce komai ba domin ba ni da ƙarfin yin hakan ko yaya. Na rufe idona daƙiƙun ɗazun su ne suke zuwar mini. Cikin kwantar da murya Nawwara ta ce shi kenan Na'ima, ya isa haka nan kukan, ki daina. Gobe da safe za mu tattauna a kan lamarin, kin ji? Ya isa kukan. Ki yi haƙuri ki daina kuka, amma kam abin da mamaki kuma da ɗaure kai, to waye zai shigo mana ɗaki cikin wannan daren? Ko dai Dannau ne Na'ima? A zafafe don ganin suna ƙoƙarin ƙaryata abin da na sanar da su da ayyana rashin faruwarsa. Na sauke idanuna a kan fuskarta na ce Dannau kuma? Wane irin Dannau? Wallahi wannan ba Dannau ba ne, mutum ne, mutum ne, ku yarda da ni. Rungume ni suka yi suna lallashina, ni kuwa kamar an ƙara ingiza ni kukan nake yi bilhaƙƙi da dukkan gaskiyana. Suna ƙara kwantar mini da hankali da sanyaya kalamai masu sanyaya zuciya. Kafewa ne akan ba zan kwana a kan gadona da yake kusa da ƙofar ba. Sai Nazifa ce ta kwana a wajen, ni kuma na kwana kan gadonta da yake daga can ciki. Ban rintsa ba har sai bayan asubahi kasancewar bacci cikakken ɓarawo ya yi nasarar ɗauka ta. Da ƙyar na tashi na shirya saboda baccin da ke idona da ya hana ni sakat. Na watsa ruwa a jikina na fito daidai lokacin Bili ɗawisu ta shigo cikin hostel ɗin duk hannayenta biyu riƙe da manyan ledoji niƙi-niƙi. Tana ƙwala wa Shatu da Karima kira suka fito kamar za su yi karo da juna. Suka tarbe ta tare da karɓar ledar da ke hannunta suna bin ta da kallo. Bakunansu kamar za su rabe biyu tsabar dariya da annurin da ya ƙi barin kan fuskokinsu. Babbar yarinya sai yanzu? Wannan kayan fa namu ne ko kuwa naki ne? Karima ta furta tana bubbuɗe ledar tana leƙa abin da ke cikinsa. Wata iriyar dariya Bili ta tare da juya idanunta ta yi fari ta ciro wata leda daga cikin jakar da ke rataye a kafaɗarta. Tana jujjuyawa su Karima ledar ta ce wannan naku ne, ni ga tawa nan. Waya ce sabuwa gal don ni da kaina na zaɓe ta, iPhone 12 ce Pro Max. Kuma kun san ta ƙare zancen tana buɗe wayar daga ledar sabuwa da ita dal. Ga wani sheƙi da take yi gwanin burgewa. Shatu da Karima suka zaro idanunsu waje ba su damu da ledar da ke hannunsu da suka saki a ƙasa ba. Suka rungumo ta jikinsu suna shewar da ta sanya wasu fitowa suna tambayar menene. Karima ke musu bayanin Bili ce dai sabuwar waya dal tana ɗago musu ita tare da jujjuya ta. Wata shewar aka kuma saka sosai wannan karan har su Nawwara da Nazifa sai da suka fito domin ganewa idanunsu abin da ke faruwa. Iye Allah babbar yarinya, Gaskiya kina lokacinki, kina jin daɗin duniyar. Yanda ake karɓar kebura a garin nan, ke har kina da damar canza waya dalleliya irin wannan da kuɗinta kaɗai aka danƙa min sai na wuni na kwan ban gama ƙidayawa ba. Wata na ji an ambaci sunanta da Bintu ta furta tana sakin wani guɗa sosai kafin suka fiddo da wayoyinsu. Ana ɗaukar bidiyon yadda Bili ɗawisun ke jujjuya wayar a hannunta da kuma kwalinta. Fusgar da aka yi mini ya tilasta mini ɗauke idanuna daga kanta da na buɗe baki da hanci. Ina bin ta da kallo kamar sokuwa. Kun ga, mu yi abin da yake gabanmu wanda zai fishe mu. Mu shirya mu tafi lecture don in muka biye waɗannan wankin hula sai ya kai mu har dare. Furucin Nawara kenan tana ninke rigar da ta cire daga jikinta. Ni ma shiryawa na soma yi, raina cike fal da jerin tambayoyin da na kasa samun mai amsa mini su duka. Ina Bili ta samu wayar nan da kowa yake jinjina tsadarsa? Wa ya saya mata? Me ye alaƙarta da wanda ya sai mata ɗin? Tambayoyin da suka shagaltar da ni kenan har na dakata daga shirin da nake yi, sai da Nazifa ta taɓo ni. Kana na dawo cikin hayyacina ta ce da ni, "Na'ima, ki cire abun nan a ranki kin ji? Insha Allahu babu abin da zai ƙara faruwa, kuma yanzu dai ki gama da wuri mu ci abinci mu tafi." Kaina kawai na jinjina mata don na lura a zatonta tana tunanin kamar har yanzu abin da ya faru daren jiya ne ke damuna. Duk da shi ma ɗin har yanzu yana cin raina, amma gamo da wannan babban lamarin na Bili ɗawisu ya danne wancan ɗin. A gurguje muka ci abinci muka rufe ƙofar mu muka fice. Muka yi sa'a lecturer ɗin bai zo ba, ba mu fi minti 2 da zama ba ya zo muka fara yin lecture ɗin. Babban mutum ne sosai mai daɗin sha'ani da ƙwarancewa wajen iya mu'amala da mutane mabambanta addini da kuma yare, uwa uba ga sanin abin da ya kawo shi, wato lecturing. Duk yawanmu idan yana lecture wani nutsuwa ake yi na musamman, shi kaɗai ake sauraro. Yana da rangwame ga mata sosai, don latti suka yi yakan ɗaga musu ƙafa su shiga lecture ɗinsa, amma ban da maza. Cikin nishaɗi kowa ya fito daga lecture ɗin, kowa fuskar shi da annuri. Har mun fara tafiya muryar class rep ɗinmu ya sanya mu dakatawa. "Sai sauri kuke yi kamar waɗanda za su tashi sama." Murmushi Nawara da Nazifa suka yi masa, ni kam na ɗauke kaina gefe ina jin zafin ranar da ake kwaɗawa yana ratsawa har cikin kaina. Daman group aka buɗe, kusan kowa an saka shi saboda wani abun ko zai taso sai a sanar kawai ta can. Ku ne kaɗai ba ni da lambobinku, ba a yi adding ɗinku ba. Ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. Nazifa ce ta amsa mishi da cewar, "Ayya, ai ba mu sani ba, bari mu baka lambar." Ya miƙa mata wayar da ya zaro daga aljihunsa. Ta sanya masa lambobinmu duka don duk mun haddace lambobin juna. Na'ima, ke kuwa ban taɓa jin kin yi magana ba, haka take ba ta da hayaniya. Nawara ta faɗa tare da riƙo hannuna muka bar wajen. Hall ɗin da za mu yi lecture ɗin gaba muka nufa, muka iske wasu suna lecture a ciki. Kasancewar akwai sauran mintuna 10 ya sanya mu ma muka zauna. Muna jiran su fito mu shiga. Lokaci yana cika suka fara fitowa, sai da suka fice tsaf kana muka soma shiga. Kamar an ce yi ƙasa da idanunki, idanuna suka sauka a kan rubutun da aka yi a kan desk ɗin da suka tarwatsa mini lissafin kaina. Ƙirjina ya yi wani irin wawan bugun da ban san sanda na dafe wajen ba. Ina zaro ido waje. Yusuf Ismail Giwa. Tabbas shi idanuna suka gane mini rubuce kan desk ɗin da kuma rubutun wanda ƙwaƙwalwa ba za ta taɓa goge haddar da ta yi masa ba. Wato rubutun Malam Yusuf tun kafin alaƙar soyayya ta kai mu ga aure ta shiga tsakaninmu. Na saba da ganin rubutunsa a kan dukkan fefan da muka yi gwaji ko jarabawa a Islamiyya, sai ya rubuta mini kalmomin yabo da na ƙara ƙarfafa mini gwiwa. Mutsike idona na yi don tabbatar da sahihancin abin da nake gani, amma har yanzu dai haka ne, babu abin da ya sauya. Taɓo Nasifa da ke zaune kusa da ni ne ƙasa-ƙasa na ce, "Karanta mana abin da ke rubuce a nan don Allah." Sai da ta yi mini wani kallo kafin ta ce, "Yusuf Ismail Giwa aka rubuta." Mene ne? Zumbur na miƙe a rikice kamar wacce aka tsikara a mintsili, jikina gaba ɗaya ya ɗauki rawa kamar wacce ke cutar mashashshara. Idanuna har yanzu kar a kan rubutun, har yanzu ina nuna shi da ‘yar manuniyar yatsata. Rawa kawai bakina yake yi, amma sam na kasa furta ko da kalma ɗaya ce. "Hey, you, are you okay?" Na ji muryar lecturer ɗin sun yi wa ƙofofin kunnuwana dirar mikiya da ya kusa sa ni zubewa a ƙasa. Sai da Nasifa ta miƙe ta riƙo hannuna kana ta ce, "Sorry ma, She is not feeling fine. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.